Yawwa. So application na gaba da za mu yi amfani da shi shine wannan PicsArt. PicsArt. Kun gan shi? Shine PicsArt. So idan muka shiga application ɗin nan, shi abin da za mu dinga yi da shi, ana enhancing hoto, ana ƙara ma hoto quality clear, ya fito automatic ba sai ka yi editing ba. Ana yin abubuwa da yawa da shi. So amma abin da za mu dinga yi da shi a nan wajen, za mu dinga cire background na hoto, very very quality picture za mu dinga cirewa. Misali, idan muka shigo cikin shi, dole yana amfani da data, yana da kuma username, mutum zai shiga, zai editing, zai yi me, zai yi sign up da sauransu. So wannan na fara amfani da wannan application ɗin da daɗewa. So sai daga baya da na zo na ƙara login nashi ya zo nan. So kun ga application ɗin yanda yake. Idan mutum ya shigo bayan ya yi downloading nashi, zai shiga, zai je ya yi, zai yi sign up. Ma'ana ka yi register da su, ka sa email naka da komai, so za su baka dama ka fara aiki. So shine za mu zo nan mu danna wajen plus ɗin nan. In muka danna wajen plus, zai buɗe mana misali kamar haka. Bari mu gani. So yana using data ne application ɗin. Idan muka danna wajen plus, zai kawo mu kamar haka, zai nuna mana recent pictures wayanda suke cikin gallery namu. Idan kuma muna buƙata mu je mu nemo wasu wayanda suke ajiye a wani waje, so za mu taɓa nan wajen ne, wajen see all ɗin nan. Ina fatan kun gane. So misali mu ce wannan hoton na wannan matan, muna buƙatan za mu cire mashi background. Sannan idan mun cire background ɗin, ba ma so quality na hoton ya rage. Abu na farko da za mu fara yi bayan mun shiga cikin, mun ɗauko hoton a haka, za mu taɓa wajen retouch. Kun gan shi? Retouch. Idan muka taɓa shi, za mu taɓa HD portrait kamar haka. Idan muka taɓa HD portrait, za mu jira mu bashi some seconds. Zai ƙara ma hoton, zai enhancing hoton, zai ƙara mashi quality. Kuna gani? So kun ga yanda ya ƙara. Kun ga yanda ya maida shi. Da kun ga yanda yake. Kun ga yanda ya maida shi? Kun ga da yanda yake. Before and after. So daga nan kuma muna iya intensity ɗin nan, za mu iya ƙara matsar da shi. Kun gani? Mun ƙara shi kenan. Kun ga da yanda hoton yake, kun ga kuma yanda hoton ya koma a yanzu. Ina fatan kun gane. So intensity ɗin nan ba a ƙure shi duka sosai saboda sai ya maida hoton kamar wani cartoon cartoon haka. Ina fatan kun gane. So kun ga yanda ya koma very quality. So nan sai mu danna OK, a alaman mun yarda da shi, haka muke son shi. Sai mu ƙara danna OK, ma'ana mun yi editing hotonmu, mun yi enhancing nashi. So after enhancing, sai mu dawo nan inda aka rubuta remove BG ɗin nan, shine ma'ana remove background. Da mun taɓa shi as remove background a haka, so zai cire mana background. Kun ga yanda ya cire background ɗin, kuma hoton ya fita very quality. While wasu applications ɗin ko kuma website da suke cire a background na hoto, in ka cire background zaka ga bai fita high quality ba. So daga nan sai mu zo sai mu taɓa nan alaman saving ɗin nan. Da mun taɓa shi, zai ce mana "Save to my stickers". So sai mu dawo sai mu taɓa nan save as PNG. PNG shi ke fitar da abu transparent, without background kenan. So sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi haka, zai bamu file size, sai mu danna saving. Mun yi saving nashi kenan. So duk lokacin da muka shiga cikin application namu, ma'ana na PixelLab, za mu yi aiki. So da mun tafi misali haka, da mun taɓa nan wajen muka taɓa import, za mu ɗauko hotonmu ba tare da background ba. Kun ga mun ɗauko shi babu background ko? So kun gani? Ehen, so abin da nake so ku gane kenan. Kun ga mun ɗauko hotonmu ba tare da background ba. Ya koma yanzu duk background ɗin da muka ga daman sawa za mu sa. Kuna gani? Kuna gani? While ainihin hoton yanda yake, bari ku gan shi, yana da background. Kun ga ainihin yanda hoton yake yana da background. Kun gani? So kun ga wanda muka cire background ta PicsArt, kun ga ainihin hoton wanda muka yi downloading, wanda muke da shi. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine abun da za mu yi da wannan application ɗin mai suna PicsArt. Duk da akwai abubuwa da yawa da ake yi da shi, su ma za mu iya zuwa kansu zuwa gaba insha Allah. Allah ya mana jagora.